شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna bayyana yabo kyakkyawa da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, Ubangijin ni'ima, wanda ya ara mana rayuwa, ya ara mana lokaci, ya kuma ara mana lafiya, sannan ya sake mana wata ni'imar da taruwa a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani wanda ke gudanuwa a wannan masallaci da aka fi sani masallacin gidan Alhaji Lawal Direba, Allah ka haske kabarin shi, wanda yake nan 'Yan Awaki, gundumar Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya.
Amin.
A yanzu yammacin Laraba, 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 1446, daidai da 19 ga watan March miladiya 2025. Wannan masallaci, kamar da aka sani, shine wuri na farko da aka fara kafa makarantar Darul Hadith Salafiya ta babban malami Malam Albani, Allah ka haske kabarin shi.
Amin.
Wanda wannan makaranta a yanzu tana da headquarter a number 4 Madarkaci Road, Zaria, Gaskiya Layout, jihar Kaduna a Najeriya. Muna cikin Suratul Qiyama, a inda muka gama jin bayanan da suka sawwaka daga aya ta 1 zuwa aya ta 15. Kafin mu dasa daga aya ta 16, akwai wani ɗan uwa babanmu da ya yi wata faɗakarwa dangane da jawo hankalin mutane dangane da irin abubuwan da ke faruwa tsakanin al'umma, musamman a cikin harkoki na yau da gobe, da abin da shafi mu'amala da kuma abin da shafi mene addini, domin dama rayuwa a nan take yawo, ko addini ko mu'amala. To a dunkule abin da na fahimci abin da yake nufi shine jawo hankalin waɗanda muke rayuwa tare da su imu imu. Wannan matsalar da ya faɗa muku kusan ko ina haka ake mu'amala tsakanin kai da wane. Kada ka yi ƙoƙarin lizimta mishi ko kuma fassara shi akan wani abu da kaga yana yi ba tare da ka tuntuɓe shi kun yi magana ba. Wannan abin na addini ne, wannan abin na mu'amala ne. Wato a taƙaice dai ko wato me yasa ba za ka ba ɗan uwanka uzuri kaga wani abin da kai baka fahimci wannan abin ba kuma kai baka san wannan abin ba? Dan me za ka yi amfani da kalmomin ka fassara shi yadda kake ganin abin? Me yiwa abin da yake fitowa a aikace ba haka shi haka yake nufi ba, ko kuma ta yi a matsayin shi ɗan adam ya yi kuskure, ko kuma a addini yana aikata wani abu, kai kuma kila da baka je makaranta baka san wannan abun ba, to kuma sai ka riƙa zargin shi, ko kuma kila hatta kai kana waɗansu maganganu akan shi waɗanda waɗannan maganganun ba su dace ba. Wato jama'a mu sani ko a Allah subhanahu ta'ala yana fada ikon ya halicci mutane daga sararin samaniya kuma ya jeho su ƙasa, amma haka yayi? A'a, sai da yasa aka yi aure tsakanin mahaifa masu son juna, aka haifi wani.
Wannan ne taso a cikin danginsu, tun da ya buɗe ido, in yi rashin lafiya ga masu tarere shi, ga ƙannin mahaifiyar shi, ga ƙannin baban shi, ga yayyinsu, ga duk wannan abin da fa da Allah haɗa ba akwai fa dalili fa da Allah ya sa ya haka ba. Wato da kaga Allah subhanahu wataala ya haɗa mutane suna rayuwa waje ɗaya ko, to akwai hikima ta Allah subhanahu wataala a ƙarƙashin wannan abu. Da haka Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum.
Ila ataqakum.
Wato idan aka ce ka fitar da dalilai ko hikimomi ko fa'idoji da Allah subhanahu wataala ya sa ya cakuɗa mutane waje ɗaya don su rayu ko, wallahi ba za ka yi ƙididdige su ba. Taruwan ma da ake ba wai a cikin anguwa a taru waje ɗaya ba, a'a, a tare a cikin masallaci a sallah. Ko ka san cewa wannan taruwan tana da amfani a wurin Allah? Wai baka san cewa a masallaci galiba mutane suke koyon sallah ba? Taruwar da ake yi mafi yawancin mu nan fa ko a na cikin masallatai muke koyon sallah, in ban da ƴan kaɗan ɗin da suka je makaranta suka yi karatu, amma a masallaci ne kake ganin abin da ake yi daidai da wanda ba daidai ba a wajen sallah. Idan liman yayi wani abu, kana cikin sahu baka sanya ake sallah ba, kana nan kana kallon yaya mutane suke yi, tun kana yin ba daidai ba wata sai ka tsaya kana kallo kai fa yadda mutane suke yi ma haka zan yi, a haka aka haka kware fa. Kila wata rana haka ɗauki littafi ka je gaban malami ka je ya koya maka wannan sallah a yaya a karance, bayan ka riga ka gama iya ta a yaya practical a cikin mutane. Daga cikin amfanin jam'i kenan fa, ka zo masallaci ka ga yaya ake sallah, in liman yayi to yaya mutane suke yi. A nan fa ana ɗaukar karatu ba, ana koya ma ƙananan yara wanda bai sani ba, babban mutum wanda bai zuwa makaranta ana koya mai mene ilimin muka a cikin masallaci. To ballantana zamantakewa ta al'umma da ake dunkule waje ɗaya, ana mu'amala iri ɗaya, ana addini iri ɗaya, annabin mu ɗaya, ƙur'anin mu ɗaya, ka'aban mu ɗaya, ko sannan Allah mu ɗaya. Wato bari ku ji jama'a, manzo Allah ya ba da wata ka'ida ta zamantakewa, wannan general ce kowa da kowa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani dogon hadisi da al-Imam Muslim ya rawaito, ƙarshe ƙarshen hadisi sai manzo Allah ce faman ahabba an yuhzaha anin nari wa yudkhalal janna, duk wanda ke so gobe kiyama Allah ya kawar da shi daga shiga wutar jahannama kuma ya shigar da shi gidan aljanna, to abubuwa guda biyu manzon Allah ya faɗa. Yace falta'ati maniyatuhu wa huwa mu'minun, to ya tabbata mutuwa ta riske shi yana mai imani. Ashe babu shiga aljanna sai mai imani. Babu wanda ya shiga aljanna sai yana da imani. Abu na biyu ya ce wal ya'ti ila nasi ma yuhibbu an yu'ta ilaihi, sannan ya riƙa mu'amala da mutane irin yadda yake su ma su yi mu'amala da shi. Kaji ka'idoji guda biyu, ɗaya haƙƙin Allah ne, ɗaya kuma haƙƙin menene? Jama'a ne. In dai kana so ka shiga gidan aljanna, to ƙa'ida dole kai wa ka je wa Allah a matsayin mai mene? Mai imani. Idan ka je wa Allah da imani, ko da ka mutu kana waɗansu saɓuɓɓuka ko laifuffuka ko, to wannan kuma ganin dama Allah ne ya yafe maka, ganin dama Allah ne kuma ya sa a bibbige ka iya gwargwadon laifinka sannan ya ce ka wuce. Wannan ganin dama Allah ne. Amma abin da malamai suka ce Allah bai ɗaga kafa akan shi shine wannan abin na ƙarshe, wal ya'ti ila nas ma yuhibbu an yu'ta ilaihi, ka riƙa mu'amala da mutane irin yadda kake so su yi mu'amala da kai. Daga yau wannan formula ce, ka riƙe ta tsakaninka da Allah. Duk abin da ka yi ma wani ko maganar da ka faɗa a bayan idon wani, tsakaninka da Allah in kai aka faɗi magana akan ka za ka ji daɗi? Wani abu ne kaga mutum ya yi a addinance, kai kuma kila ilimin ka bai kai nan ba, ko ya saba da abin da ka sani, ko baka san wannan karatun ba, ko ya saba ma irin abin da kake da ra'ayi akai na addini. Shi dan ina da hadisi ne, kai kuma dan mazhaba ne, ko kai dan al'ada ne. Ko wannan dan ina da hadisi ne, shi duk inda hadisin annabi yake a nan yake. Kai kuma kila kana da ra'ayi sakamakon background ɗin gidanku, kila kana da ra'ayi sakamakon kuɗinka, kana da ra'ayi sakamakon parental influence ko societal influence ko kuma school influence. Duka waɗannan abubuwa ne, ko peer group influence. Akwai tasiri na abokai ko na kuɗi ko na iyaye ko na 'ya'ya ko na dukiya ko na abokai da ke tasiri akan mutum wajen addinin shi. Shi kuma wancan bai da wannan tasiri, haka duk abin da tabbata daga annabi sai ya yi shi. Kai kuma kila wannan tasirin yana janka. Gidanku an taso 'yan mazhaba ne ko 'yan al'ada ne ko masu kuɗi ne ko masu sarauta ne, akwai abin da ba za ku iya yi ba ko da ya tabbata annabi na yi. To idan ka ga wani ya yi irin wannan abin, kakka saurin gulma da shi, Kakka saurin cece ku sai akan shi, kakka saurin faɗin wata mummunan magana akan shi. Alal aƙalli in har ka damu kana so sai ka tattauna wannan matsalar ko sai ka yi magana akan ta, to da shi ya kamata ka fara magana. Kai mai uzuri, kakka ce komai akan shi a majalisin ku, kakka faɗo ta mummunan magana akan shi. Yaya wannan abu yake? Ni kana wani abu kaza wanda ni gaskiya ba hakan ta so na gane ba, yaya abin yake? In yana da ilimi ya kama ƙarin bayani, in bai da ilimi fa sai ce to gaskiya mu ma an koyar da mu hadisi kasa ɗin malam Albani ko kasa ɗin malam wane, na je ina bayani akan wannan abin shine daidai. Ni kuma matsayina na wanda ne da malamin da ya faɗi magana nakan ɗauka an kama aiki da ita. To kaga alal aƙalla ka kulla wannan ƙofa ta mene? Ta zargi da kuma jin ƙaiƙayin abin da yake ya saba manaka. To idan ka ɗauki ƙa'ida da manzon Allah ya bayar ko jama'a, wallahi tallahi manzon Allah shine annabin da ya aiko wanda in an bi shi wallahi an zauna lafiya. Wani arne a kwana-kwanan nan ko a cikin wannan zamanin ya ce wallahi da Muhammadin Larabawa na nan sallallahu alaihi wa sallam, da yake shi arne ne sai ya amfani da irin wannan lafazin. Ya karanta tarihi ne na manzan Allah a matsayin shi na arne, sai ce wallahi abin da ke faruwa a duniya a yau, da annabin Larabawa na nan, ya ce wallahi yana zaune akan kujera yana shan shayi zai sulhunta matsalar duniya. Shi ya imani in dai za a bi manzan Allah, ko shi ba musulmi ba ne ba fa, in dai ba musulmi ba ne, ce ya rantse da Allah in dai za a bi manzan Allah, ce wallahi ba sauran matsala a duniya. Ya tabbata maganar manzan Allah da Allah ya siffanta shi akai, wa rafa'ana laka zikraka wa innaka la ala khuluqin azim. To da haka jama'a, wato ita zamantakewa tsakanin al'umma ko Allah ya san hikimar da yasa ya haɗa mutane waje ɗaya. Allah ya san wannan hikimar, ko ka gano ko baka gano ba dai tana da amfani, domin shi Allah baya wani abu a banza ko mara dalili ko mara amfani, Allah baya yi. Sannan abu na gaba, akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kashi, amma fa na alkhairi. Ko a ruwayar Muslim, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Sai ka so ma ɗan uwanka irin abin da kake so wa kanka, amma na me? Na alkhairi, ba na sharri ba. Na yi asara to bari kowa ma ya ɗana, bari kowa ma ya taɓa ba, wannan ba daidai ba ne. In ka faɗi a kasuwa ka ce ma wani maza maza ka sai da kayan da muka so tare da kai, don wallahi faɗuwa yake. In ka siyo abu ba mai kyau ba ne, ka ce ma wani kakka siyo wani abin dan bai da kyau, je kauri kaza ne. Ko kuma in zaka tambaya ka nemi alama iri kaza shine mai kyau. Amma wannan ba to tunda ka yi asara ba kada kowa sai ya kai ma kana tunda ka samu asara to bari kana son kowa ya samu, wannan ba daidai ba ne. Yadda ka siyo da tsada to ai kowa ma sai ya gane kuran shi, ni ma da tsada zan siyar. Ko wannan abin ai ba daidai ba ne. Wato zamantakewa tsakanin al'umma ko in dai musulunci za ka yi, kamar yadda na faɗa jiya, kana buƙatar ka sallama wa Allah ne, udkhulu fi silmi kafatan, ka shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Amma abin da bawan Allah ne yake magana, ko ran da na ji ya kawo wani asali cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana uku yana siffanta wani mutum cewa dan aljanna ne. Manzo Allah sai ce yau ga dan aljanna zai wuce a gaban ku, kawai sai su ga wani mutum ya zo ya wuce, gobe ma haka, jibi ma haka, har aka waye gari kai wani kasa da wuri ya ce kai sai na fi mutumin can fa, na je na ga me yake yi. Ya dai tare da shi a cikin gida, in dare ya ta tika mun shari, in ya sallar farilla ya zo ya safa ido to shi ne ya kwanta ya dinga bacci kenan, sai an kira sallar asuba ya tashi. Shi kuma bai ga wani abu da mutumin da yake yi ba, da rana ma ya ga ko ba azumi yake ba. Ya dai kasa daure ya ce kai ni fa annabi ne fa ce kwana uku maza Allah ce mana za mu dan aljanna ya zo, sai muka ka zo ka wuce, wai me kake yi ne? Yace to ni dai wallahi ban san wani abu da nake ba, abin da ka gani dai shi ka gani, amma ban da wani abu ni ban san da wata ɗabi'a ba. Yace sai dai kawai na san da wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya, ni ba na wa musulmi hasada akan abin da Allah ya ba su, sannan ba na baƙin ciki akan wane ya zama kaza ni ban zama ban wannan baƙin cikin, ko in ga musulmi ya samu wani matsayi, ko kuma in dinga mishi algushu ko ha'inci akan wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya mishi. Yace gaskiya ni kaje wannan ɗabi'an, to ni Allah ya taimake ni bisa datarwa Allah ina da wannan ɗabi'ar. Sai ce eh, wanda ya bi shi ɗin nan Abdullahi dan Amr dan As ne, kamar da aka kawo a cikin ruwayan. Duk da hadisin malamai sun soke shi akan mene? Akan inqita'i tsakanin Qatada da wane? Da Anas. Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin Sahiha Daga baya kuma ya dawo cikin da'ifa ya ce bai inganta ba. Saboda mene? Saboda ya gano wata illa a cikin hadisin. Amma duk da haka malamai suka ce, shin kalmomin da ke cikin nan gurin, wa'azuzzukan da ke ciki, menene matsayinsu? Suna da goyon baya daga wani? Suka ce eh, wa'azuzzukan da ke cikin hadisin suna da goyon baya a waɗansu nasussukan daban-daban, amma shi hadisin karan kanshi bai inganta ba. Kun san dan hadisi akwai hadisin da bai inganta ba, amma abubuwan da ke cikin shi suna da goyon baya daga ina? Daga waɗansu. Jama'a mun gane? A taƙaice abin da wannan hadisi yake nuna mana, a sai ka zare bakin ciki da hassada a cikin ranka tsakanin kai da koma waye akan ni'ima. Duk abin da ake kira ni'ima, ni'ima addini, ni'imar riga, ni'imar iya magana, ni'imar farin fata, ni'imar ƴaƴa masu alkhairi, ko ni'ima ƴaƴa mahaddata, ko ƴan boko, ko wane ne, duk wata ni'ima da Allah ya ma wani mutum a duniyan nan, sai ka ji baka mishi bakin ciki da hassada akan wannan ni'imar da Allah mishi, sannan zaka tabbata mai mene? Mai imani. Sannan ƙa'idar shiga aljanna shine sai ka dinga yi wa mutane irin ɗabi'ar da kai kake so a maka irin wannan ɗabi'ar. Yadda ka zauna wane wata da rigar shi yana ƙanshi, sai a zauna ana gulma shi, wai wane ina yake samun kuɗi ne? Wai shi fa wannan na kafa kwanan fa sai canza riguna yake, wai yaya? Ko sunuka yake yi? Wai ina yake samun kuɗi ne? Me ruwanka? Kabarinka daban, nashi daban. In ka gano wani abu na zahiri wanda kaga ba yana yi, wanda wani abun ba daidai ba ne, to yana da haƙƙin nasiha akan ka a matsayin shi ɗan uwanka musulmi. Idan kaga mutum na abu a duniya, ko ma a wata duniya kake, in kaga mutum na abu, abu uku ne akan ka. In ba za ka yi ɗayan waɗannan abubuwa uku ba ko, to za a shiga matsala fa. Duk abin da kaga mutum na yi, in dai har ba daidai ba ne, to ɗayan uku ne kawai. Ko dai kai ka same shi kai mai nasiha akan wannan abin da yake yi, in ka tabbatar ba daidai ba ne, mana ka tattauna da shi, baka sani ba ko ka sani, in ka san ba daidai ba ne, kai mai nasiha. In kuma ka san abin da yake baka da tabbas daidai ne ko ba daidai ba ne, to ku tattauna da shi. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, in ka tabbatar abin da yake ba daidai ba ne, to tsakanin kai da shi sai addu'a, Ubangiji Allah shiriwa ne, daga kai sai Allah, ya Allah na ga wani yana abin da ba daidai ba, Ubangiji Allah ka shaitar da shi. Wannan ita ce tsaba soyayya tsakanin kai da shi. Tsaba soyayya kenan. Manzo Allah ce duk wanda ya ma dan uwan shi addu'a bayan bai sani ba, to haka Allah zai aje wani mala'ika, Allah yana cewa Allah ya baka abin da ka roƙa mai. Kana da irin wannan abin da Allah ya baka kwatankwacin irin wannan abin da ka roƙa mai. In kaga wanda ƴaƴan shi ya ɗauko su su biyar zai kai su makaranta, yana tara express, ka ce ka Ubangiji Allah ya ba wancan mota. Ba a da ƙwarai kai ba. Ko ka gan shi akan mashin ya ɗibo ƴaƴan shi guda bakwai ko shida, ka Ubangiji Allah ya ba wancan mota ya rabu da wannan mashin, wannan ai wahala ce. Yanzu bai san ka mai wannan addu'a ba, sai Allah ka roƙan mishi mene? Mota. Sai Allah ya aiko wani mala'ika ce to abin da ka roƙa mai kai ma Allah ya baka irin shi. Shi yasa ba bari ku ji jama'a ko in ka ne wa mutane addu'a, automatically ba kana ma kanka ne ba. Automatically idan kuka haɗu da wani ya ce Allah baka aljanna, shi bai ce Allah bashi aljanna ba, yana ma kanshi addu'a ne ba. Ba yana maka ba ne kai kaɗai, a'a, amfanin yana hawa kanka sannan yana dawowa kanshi. Idan ka kalli wani ka ce Allah ya shirye ka, to wannan addu'a da kai fa tana dawowa kanka fa. Shi yasa kakka zama mai rowa addu'a. Manzo Allah ya ce zuciyar mumini ba ta rowa addu'a. Abu na uku da yake shine ya zama dole a kanka, ka kama bakin ka shiru in ba za ka yi waɗansu abubuwan guda biyu ba. Ka ja bakin ka kai gum, ka ga wani yana yin ba daidai ba, ba kai mai nasiha ba akan ya bari, sannan ba kai mai addu'a ba akan Allah ya shirye shi, sannan kuma baka yi shiru da bakinka ba sai da ka tofa albarkacin bakinka. To an in dai ka wuce tsallake waɗannan abubuwan guda uku, to an fasa matsala ba. Baka ja bakinka ka yi shiru ba, baka yi mai addu'a Allah ya shirye shi ba, sannan baka yi mai nasiha ba, to duk abin da kai wanda ya fita ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan uku, to an samu matsala. Jama'a mun gane wannan? Da haka Ubangiji Allah ka shiryatar da mu.
Amin.
Sannan abu na gaba, mu sani a matakin rayuwa Allah ya bambanta mu da shekaru. Wannan shekarar shi 10, wannan 15, wannan 20, ni kuma shekara ta misali a ce 100 ko 100 da wani abu ko 80 ko 70. To fa ya kamata ni mai shekara 70 in gane cewa waɗannan masu ƙananan shekarun na ƙasa da ni akwai abin da Allah ya bani wanda Allah bai ba su ba. Ya kamata in gano haka. Laisa minna man lam yarham sagirana, man lam yuqir kabirana wa yarham sagirana. Manzo Allah ce ba ni bashi, ba ni bashi.
Waye wannan? Wanda baya tausayin ɗan ƙarami a cikinmu, sannan baya girmama shekaru a cikinmu. In ka ga mutum da farfara a matsayinka na yaro mai baƙin gashi ko, to alal aƙalla ka fara tunanin duk abin da ka yi ma wani mai farfara fa a matsayin mahaifinka ne fa, inda mutunci fa, amma a matsayin mahaifi yake a wurinka. Ko da kuskure ya yi, kai ka yi ilimin addini, ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisai, shi kuma bai haddace ba ko, to alal aƙalla ka sani in yi wani abu a kuskure da kuskure a addini, to da cin mutunci da tozartawa a majalisa da gulmashi, wannan abu ba naka ba ne. Saboda wannan matakin da ya taka kana nan zuwa kan shi. Kuma mai yiwuwa in ka walakanta shi, na rantse da Allah, Allah ba zai baka ba. Duk ilimin ka Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka ya kamata a ce tsakanin masu ƙananan shekaru da masu manyan shekaru a kowace anguwa kaga ta ci gaba, to haɗa ƙarfi da ƙarfi ake domin anguwa ta ɗago. Misali, wannan shekarar shi 70 yanzu a duniya, kai kuma shekarar ka 25, da irin taimakon waɗannan da addu'o'insu kuke samun ba haka zama wani abu fa. In ka taso kana shekara 25, da tijan unguwarku na cewa Allah ya tsine ma albarka, ko admission ka samu sai an samu matsala ba. Ka san wannan, in wani ya tsine maka ba ta kama ka ba, wallahi wani in ya tsine maka, wallahi ba inda zaka. Saboda ka a matsayinka na matashi yana da kyau dattijan unguwarku, charity begins at home, in ji Bature. Tarbiyya tun daga gida take faruwa. In ka kuskura kana walakanta dattijan unguwarku da mutanen unguwarku, kana ganin ba su da mutunci, ba su isa ba, kai mai ilimi ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, wallahi tallahi ba za ka yi daraja ba, ba za ka yi taɓa yin albarka ba. Ko wani abu ka samu, ina tabbatar maka za ka tarar da wani abu Allah ya tsine mai albarka. Menene dalili? Saboda baka girmama waɗanda Allah ya girmama ba. Kuma in dai har za ka iya kallon ire-iren waɗannan kai musu wani abin da ba daidai ba da sunan cin mutunci ko da sunan kana ganin kafi su, to ai rayuwa in dai Allah ya ara maka ita kai ta yi tsawo, wannan irin wannan kofin da ka ba wani ruwa da shi, da shi za a baka kai ma. Irin wannan mudun da kai musu awo da shi, kai ma da shi za a yi ma awo. Saboda haka ya kamata jama'a mu fahimci cewa addinin musulunci shi ke haɗa mutane waje ɗaya. Sannan idan aka bi tsarin addinin musulunci shine kaɗai ake zama lafiya. Domin shi zagi bai da malami, rashin kunya ba ta da malami, ko kyakkyawan magana ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake lallashinka. Allah ya maka alƙawalin gida a cikin gidan aljanna, gida na gilas. Idan kai mene? In kana kyakkyawan magana. Manzo Allah ce Allah ya yi alƙawalin waɗansu gidaje a cikin gidan aljanna, na ciki yana ganin na waje, na waje ma yana ganin na ciki, sai dai in na cikin ya saki labule. Da me aka yi su? Gilas, asalin gilas irin na aljanna, ƙira Allah ba ƙira duniya ba. Wani balarabe ce, manzo Allah, ba za a ba wannan gidajen? Yace wanda yake daddaɗan magana, yake sallah da dare lokacin da ake bacci, sannan yake ciyar da mutane abinci. Yanzu wannan rayuwa ka ɗauka, a wannan rayuwa fa a makaranta kake, ka ɗauka haka. Yanzu ma duniya mece ce? Makaranta ce. Abinda baba ya sani ba zan san shi ba, ko abinda ni ma na sani kila wani ba zai san shi ba. Amma idan muka tare gaba ɗaya muka, wato babu abin da ke da saurin kai mutum aljanna a gobe kiyama irin kyawawan ɗabi'u, kamar yadda manzo Allah ya ce. Babban abin da ke sa mizanin ka yi nauyi a gobe kiyama, Allah ya ce wuce an yafe maka, shine mene? Husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a. Musamman to in muka dawo ɓangaren addini jama'a, wannan ɓangaren mu'amala, musamman muka dawo ɓangaren addini, wallahi jama'a ba daidai ba ne in ana sa anguwa ta gaba. Yanzu datti da ɗan shekara 60, ɗan shekara 70, yana da abokai cikin 'yan majalisu, yana da abokai cikin ciyamomi, yana da abokai cikin kaza. Shi bai da 'ya'ya, amma yana kallon wani alkhairi za a kawo sai ta domin mu zai hana ka ba mu. Ina buga wannan misalin da ni wani mutum maƙocinmu ne kawai aka bashi ofa ta sojoji guda biyu, ce kawo na ba ɗanka ɗaya. Wanda ofa soja yanzu in aka baka ta kasan nawa zaka samu kowace ɗaya in zaka siyar? Ai kuɗi ne maƙudai. Ko a yadda Allah yake raya mu a Najeriya, da zarar aka baka ofa guda biyu ta sojoji, to wallahi ina gaya ma kuɗi zaka samu maƙudan kuɗi. Amma ya ce ya ban ɗaya in kawo ɗana. Wani ma haka aka zo an bada ofa irin ta limaman sojoji, ya ce malam ka gama digirin ka? Ana neman sojoji, ana neman limamai sojoji. Na ce a'a, soja wannan ba layi na ba ne. Yanzu dan girman Allah me ke kawo irin wannan abun?
Zamantakewa mai kyau. Wani ya zo ya ce, malam, za ka riƙe mana makaranta in sa a gina makaranta a wuri kaza, in dai za ka riƙe. Na ce a'a, gaskiya ba zan iya ba. Ya ce wallahi wani mai kuɗi yake da shi, ɗan uwan mamana ne, makaranta, masallacin juma'a, wane ne wane, na sha ya gigina biljik bila adadin, za ka riƙe in sa ya gina? Ce a'a, kan mai haka da kai. Ina kawo waɗannan labaran ne saboda mene? Wato kyawun mu'amala ita ke sa a mene a irin waɗannan abubuwan. Amma zaman tsakanin samarin anguwa da dattijan anguwa ba zaman lafiya, ko ana kallon kallo a addinance ko a mu'amala, dan Allah wannan anguwa za ta yi daɗin zama? Ba sai ga wannan cewa bari tashi ya bar anguwar ba, wannan tashi ya tashi, wannan tashi, wannan tashi. Amma ita anguwa kullum so ake dattijan cikinta mutanen kirki ne, haka samarin cikinta masu biyayya ne da ladabi. Ko ban haife ka ba, amma in na kira ka ne maka magana kana jin magana, to gobe in Allah da in samu alkhairi ko ba zan tsallake anguwar ba. In Allah ya da gobe sai na yi addu'a Allah ya sama albarka. Wa alaikum salam. Yanzu muna alfahari da wannan anguwar. Bari ku ji jama'a, kada ku ji ina yawan addu'a ga anguwar nan fa ko kuma kun san dalili ai.
Na'am.
Malam Albani kuka haifan mana, alherin yana kowa kanku ne.
Na'am.
Amma ina a waye gari yanzu a ce tsakanin wannan da wannan, tsakanin wannan, mu so muke ku haifi wanda ya fi Malam Albani.
Na'am.
Allah Ubangiji Allah ya ma'ango albarka ta yadda za a waye gari wannan ya ga wani alkhairi sai ya kira wani yaro ce je ka kai kaza. Ko ni ina buga misali da kaina, ina daga cikin waɗanda na ce ba zan iya haya Islam Malam Albani, na ce ba zan mala dan na ce zan yi, Malam Albani ce ba za ka iya ba. Da Allah babai haƙuri, zan baka dama kai magana. Da yawan mun nan waɗanda ya ce su za su yi haya Islam, muka ɗaga hannu muka ce za mu yi. Ajin farko na 2011 na haya Islam mu aka fara yi, da mu aka fara. A lokacin da na shiga haya Islam ina da 'ya'ya guda biyar. Amma haka wata rana Malam Albani ya tattaro mu ya ce ina 'yan haya Islam suke, ku zo ina neman ku. Muka ce ga mu. Da yake ba tsakanin magariba da isha'i ne aka zauna. Wallahi in ka ji addu'a da ya mana ko har gobe na tuna addu'a nan kamar ina ba yara labari, ina shiga aji ina musu karatu. Dattijan malami irin wannan wanda baya da bakin ciki ya baka karatu, ya sai ma littafi, ya maka addu'a ta ƙwarai, ya ce Ubangiji Allah ya maraye ku albarka, Allah Ubangiji Allah ya sa a cikin ku a samu masu riƙe wannan da'awas. Na rantse da Allah wannan kalman kai daga baya ka zo ko, amma wannan Alhaji ya equality muna daga cikin waɗanda shi lokacin ma yana nesa, har waɗanda ba su lafiya 'yan aji ban bantawa, akwai Jibril mai shayi, akwai Abdulaziz mai ciwon hannu, ya ce suna ina? Aka ce ai ba su lafiya ba su zo ba. Yace to in suna da hali ku ce su zo nan makarantar su zauna. Ina faɗin waɗannan maganganun bil munasaba, wato su ake dattijan anguwa su dinga yi ma matasan anguwa addu'a, ko kai ka haife shi ko ba kai ka haife shi ba. Amma fa hakan tana faruwa ne in akwai zaman lafiya da girmamawa. Haka ne ko jama'a?
Na'am.
Haka Ubangiji muna roƙon Allah, Allah ya ma wannan anguwa albarka.
Amin.
Baba ya haƙuri na kace ka me kace?
Wato ajandar ce ne na ji har na kagara in yi tambaya.
Na'am, eh.
Amma wannan unguwa da kake mana addu'a ita.
Na'am.
An ce kai ma ɗan nan unguwar ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wallahi tallahi, wallahi ba a dina ba da lafiya.
Na'am.
Matasan unguwar da na ɗauko kaya a cikin wannan unguwar.
Eh.
Ba zan kai inda zan je ba za a karɓe.
Allah sarki.
Ba zan je inda zan je ba wallahi, ko in ga wani a gabana ya taho ya zai karɓa ko yana bayana ya taho da sauri.
Na'am.
Zai ji an karɓa.
Allah sarki. To kaga
Ni wannan unguwar.
Eh.
Wallahi matasan unguwar nan ya naji har na kagare in yi wannan bayanin da wannan abin.
Allah sarki.
Allah ya masa albarka.
Amu amu.
Allah ya albarka.
Amu amu.
Addu'ar da kake wa wannan unguwa ta mu, wallahi daɗin da muke ji, kai ma magabatan ka Allah gafarta musu.
Amun baba, amun.
Iyali kuma Allah ƙara ma rabbi habli min salihin.
Amun amun baba. Amun amun.
Muna godiya.
Amun amun.
Haka mu ma a nan unguwa wallahi.
To irin waɗannan, na'am, to irin waɗannan abeban zamantakewa tsakanin matasa da dattijai, in fa aka samu matsala in ta yi kamari ko ta yi tsami, to ba ta yi daɗi ba. To uwa uba ɓangaren addini, magana da na ɗauko ɗazu, uwa uba ɓangaren addini, ya kamata ni in gane cewa in na fahimci addini wani bai fahimta ba fa ko, to ya kamata ni ya kamata haƙuri na ya fana shi. Gaskiyan magana. Saboda ni yanzu na fahimci wani abin da shi bai fahimta, kuma ni fata nake mene ya fahimta. In so samu ne a matsayin na wanda na fahimci addini, misali ba ina abin nan ba ne, a matsayin ka na wanda ka fahimci addini, in so samu ne kaga wani bai gane ba, kira shi gefe, Da kaza da kaza da kaza, alal aƙalla ka gane biyu uku, kaga waɗansu abubuwa da yake ba daidai ba. Ni ko wannan hanyar ta fi mun alkhairi fiye da mene, fiye da ni ma in koma ina fushi da shi in yi mun abin da ba daidai ba. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbiruna. Allah ya ce mun sanya wasu su zama fitina ne a gare ku. Mun yi haka ne ko dan mu jarraba ku ko za ku yi haƙuri. Kana malami sai Allah ya saka ka a tsakiyar waɗanda suke ba san komai addini ba. To wannan jarabawa ce mai girma da Allah ya maka. Za ka yi haƙuri da su, ko ko za ka tashi ka bar anguwan, ko ko za ka ta faɗa da su ne? Ko ka taɓa ganin likitan mahaukata na ci da mahaukaci? Ai ba zai yi ba. Ko shekaran jiya, bil munasaba da wannan, na san wani mutum da mun taso anguwa ɗaya da shi, sai ga abokin shi zo, mun zo wani shago muka haɗu, sai na tambaya, sai ce kai yau guda ma ina neman ka, da Allah me ke dama abokin mu ne? Sai ya ce mun wa kenan? Sai na gaya mai suna, sai ya ce to bari in gaya ma gaskiya, babu abin da ke damun shi, kawai yau ce ta bugai, yau ce kawai ta buge shi. In za ka taimaka mishi za ka gan shi cikin hayyacin shi, in ko ba za ka taimaka mai ba to za ka gan shi dukkan mahaukaci haka yake. Sai ce amma banda wani ba abin da ke damun. Sai ce eh gaskiya akwai wata ƴan matsala da ke damun shi, kuma matsalan haguli likitoci an je, abokan shi suka tattara kuɗi aka je aka mai magani, amma in an zo ba shi magani sai ce shi fa a'a lafiyar shi lau. Yace mun taɓa kai shi gurin likita, likita zai ba shi magani yana wa ya gaya maka ni mahaukaci ne, ni lafiya ta lau. Mahallin sha abin da nake so fitar a cikin labarin shine idan kana ba mutum magani ya ce maka lafiyar shi lau ba zai sha ba, yanzu ne yake tabbatar maka Bai da lafiya.
Ba shi da lafiya.
Ko ba gane ba? Ai bai da lafiya ai. An yi bincike ta jini, an yi bincike ta yawu, an yi bincike ta kai, duka aka tabbatar bai da lafiya. To amma ba kuɗin shan magani, abokai suka tara kuɗi don a bashi magani. An zo za a bashi magani sai ke shi ba kan wanda ya ƙara mai wani abu, lafiyar shi lau. Yanzu me yake nuna maka? Bai da lafiya ko? To irin wannan kai faɗa da shi. To malamin addini ko wanda ya fahimci addini idan ya gano wani wanda bai fahimci addini bai yana mashi waɗansu abubuwa waɗanda suke sun saɓa wa addini ko, to kada ya ji haushi. Duk da ba daɗi abin, babu daɗi, amma ya kamata shi ya ɗauki matsayi irin na wanda Allah ya girmama shi, ya ba shi ilimi, ya kuma gano abin da wani bai gano ba, ya sanya za a iya fahimtar da wannan. In ko habba ka da irin wannan ɗabi'an ko, to sai ka ɗauki matakin mene kawai da kai akan duk abin da wani zai maka wanda ba kai ba. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilina. Wata aya kuma ta ce anil mushrikina. Ka ci gaba da abin da ka sani na addini, ka yi watsi da duk wani mutum wanda yake jahili ne ko bai san abin da Allah ya ce dangane da dokokin zamantakewa ba ko mu'amala, sai ka yi haƙuri. Matasa anguwa, ina roƙon Allah, Allah ya muku albarka. Dattijan anguwa, ina roƙon Allah Ubangiji Allah ya ƙara muku haƙuri. Allah Ubangiji Allah ya zauna da wannan anguwa lafiya. Ni ba ku ɗauka ni fa a matsayin misali ne ni fa a cikin ɗaliban Malam Albani, kuma ku kuka haifan mana Malam Albani. Kusan wannan Malam Albani ya fito daga wannan anguwar. Tun muna ban so in yi nisa a cikin maganganun ne. Malam Albani farko da ya zo, ni ina daga cikin wanda ba sa ƙaunar Malam Albani, maganan gaskiya kenan. Allah wallahi ina daga cikin wanda ba sa ƙaunar shi. Amma wallahi ina nakan daure in saurari karatukan saboda abin da aka mana labari akan shi sai zama abin da muke ji fa daban fa. Abin da ake gaya ma akan shi, abin da kake sauraron kasa kasan shi daban. To saboda Allah malam, kawai ka gano alkhairin mutum, kuma dama kai alkhairin kake so, me ya rage maka in ba bi ba? Ko tun ina sauraron shi a wazi har na zo aka yi min rijista a matsayin na ɗalibi a nan a wannan masallacin. Aka yi min rijista aka bani namba. Ina ga wanda suke zuwa karatu sau ɗaya a sati ranar Lahadi. Daga Asabar ne dama sai Lahadi ai ko? A farkon lokaci a wancan lokacin. Ni ina da wanda suke zuwa Lahadi. Aka bani namba. To da yake haske ne daga Allah, ni na fahimta yanzu ina jin daɗi yanzu aka zo aka ce kuma an kawo ni faɗakarwa, mu tare mu ƙara mu juna ilimi da ni da ku.
A wannan ba dan na fi ku ba, wallahi na rantsi da Allah a zuciyata bana jin na cancanci in zauna nan gurin. Wallahi ko a raina ba taɓa ji ko sa ɗaya ba ban cancanci zama nan gurin ba. Amma musadafa ce, a rashin uwar ɗaki, a rashin uwa ake yin uwar ɗaki. Allah jikan Idris City, Allah ka haske gabarin shi, Allah ya yafe mishi. Nan yayi wata magana ko mun je mun fita nan gurin yake wata magana, ya ce malam duk fa tare mun fa muka zauna, duk tare fa muka zauna a gaban malam Albani, amma mu mun ƙi zama ne, ku kuma kun zauna. Na ce mishi wallahi ba haka ba ne, musadafa ce kawai aka yi, amma wallahi ba dan na fi ku ba, ba dan na cancanta ba, kawai musadafa ce. Kuma ni wallahi ina ganin wannan karatun, duk mai zuwa wannan karatun ni na fi shi karuwa da wannan karatun, na fi shi karuwa, saboda abeban da zan faɗa da abin da zan binciko kafin faɗa ba duka nake juyewa ba. Akwai abin da dole ma zan manta da shi, akwai abin da kuma ni na san wannan abin ni kaɗai wannan abin shafa bai kamata in gaya ma kowa shi ba ma, sai wanda munasaba ta kama. Saboda haka wallahi tallahi jama'a ina jin daɗi a ce yau ina nan anguwar muna ƙara ma juna ilimi ni da ku. In na faɗi ba daidai ba ku ce mun ba daidai ba ne, in na faɗi daidai kuma da ni da ku duka Allah tara mu a cikin ladan. To saboda haka gaskiyan jama'a ko gaskiyan magana ko jama'a sai an yi haƙuri. Duk inda aka taru ni na fahimci addini, kai baka fahimta ba, to ya za a in fahimtar da kai? Tunda ni rawa ne ma Allah, Allah ya gane da ni, rawa ne wa Allah, Allah ya shirye ni. Ban ma kowa bakin cikin shirye, kuma ban ma kowa bakin cikin je aljanna. Aljanna ta ubana ce? Yanzu menene daɗi a lahira? Kana aljanna ina wuta, kai wace riba ka ci? Ina wuta kana aljanna, ko ina aljanna wani na wuta, wata riba aka ci? Ubangiji Allah ka dawo mu da mu akan neman gaskiya. Allah kuma ya ba mu ikon sallama mu gaskiya a duk inda muka ganta. A yi haƙuri kamar na ɗan tsawaita ba. Mana za mu tashi a ina? La tuharrik bihi lisanaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه.
Na'am.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Na'am.
ثم إن علينا بيانه.
Na'am.
كلا بل تحبون الآجلة.
Na'am.
وتذرون الآخرة.
Na'am.
وجوه يومئذ ناظرة.
Na'am.
إلى ربها ناظرة.
Na'am.
ووجوه يومئذ باسرة.
Na'am.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la tuharrik bihi lisanaka, kada ka riƙa motsa harshenka da bakinka, lita'jala bihi, domin gaggawar haddace ko riƙe alƙur'anin da mala'ika Jibrilu yake karanta maka. Anas ɗan Malik ya ruwaito hadisi a cikin Sahih Muslim, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana fama, yana shan wahala wajen mene? Wajen ƙoƙarin cafke da riƙe da haddace abin da manzan Allah yake, abin da mala'ika Jibrilu yake kawo mashi na wahayi. Za a kawo mai sura ko waɗansu ayoyi, mala'ika Jibrilu yana karanta mai, sai riƙa ƙoƙarin mene? Maimaitawa don kada ya manta. Yana daga cikin ɗabi'a ɗan adam in yana so riƙe karatu ya riƙa maimaita shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mala'ika Jibrilu yana kawo mai alƙur'ani, ma'ana mala'ika Jibrilu ba mai ganin shi, ba mai jin muryar mala'ika Jibrilu a cikin waɗannan sahabban da manzon Allah yake kawo mishi wannan wahayin. Manzon Allah shi shi kadai mala'ika Jibrilu zai same shi a nan inda yake a zaune, ko a cikin ɗakin matar shi, ko a ɗakin Aisha, ko ɗaya daga cikin sauran ɗakuna, ko a hanyar tafiya tsakanin Makka da Madina, ya zo ya ce Allah ya aiko shi ya karanta mai abin da ya kawo. Ba mai ganin mala'ika Jibril, sannan ba mai jin muryar shi. Sau ɗaya ne aka samu wani sahabi ya taɓa jin muryar mala'ika Jibril, shi ma ba ganin shi yayi ba, shi ma bai san muryar mala'ika Jibril ya ji ba. Wani sahabi ne? Abu Dhar. Shi ne manzo Allah ce zo ka raka ni. Sun tafi cika shiga cikin wani suka bar bayan garin Madina, sai manzo Allah ce zauna nan ka jira ni. Shi kuma sai ya wuce, ya tafi can ya yi nisa. Abu Zar hankalin shi ya tashi, ya ce to fa ya tafi sai in jira shi, ni kuma na ga bai dawo ba, kuma gashi daga ni sai shi, ban kuma san ina ya je ba.
Yace wai ya bi shi ne ko ya tsaya dai ya bi umarnin shi. Yana can yana wannan taraddadin, ya kama hanya har sai ya fara tafiya zai bi shi, sai ce kai ya face da sai ya dawo. Yana can sai ga maza Allah ya bullo. Sai ce wallahi maza Allah hankali ya tashi, ka daɗe baka dawo ba, kuma na ka ce in jira ka, na yi tunanin in bi ka kuma sai in tuno ka ce in jira ka. Yace kana taho wannan kawai, kana gab da ka taho din sai na fara jin wata ƙara. Sai ce ka ji wannan ƙaran? Yace to mala'ika Jibril ne. Kalma ta ƙarshe da muka rabu da shi shine na cewa man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Wannan sautin da ka ji to sautin mala'ika Jibril ne. Ce kai ma ka ji? Yace eh. To wannan shine sautin mala'ika Jibril. Ma'ana mala'ika Jibril ba mai ganin shi lokacin da ke kawo wahayi, ba mai jin shi. Sau ɗaya ne aka samu a hadisi ingantacce Abu Dharr ya ji wannan maganan, amma shi maganan da ya ji bai san mala'ika ba ne, bai kuma san ko a cikin mala'ikun wani mala'ika ba ne, amma dai ya ji. Sai da manzo Allah ya tabbatar mai to ga murya ma ko wane ne. Abin da muke cewa nan shine lokacin mala'ika Jibril ke kawo manzo Allah wahayin Qur'ani ba mai ganin shi ba mai jin shi. Da haka manzo Allah a matsayin shi na aminin Allah sai ya ce mutane muna masu rubuta wahayi, ku rubuta aya kaza da kaza da kaza da kaza a cikin sura mai ambatan kaza. Domin mala'ika Jibril in zai kawo manzan Allah wahayi to sai Allah fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi, sai Allah ya sanya tsaro ga mala'ika Jibril in zai kawo manzan Allah wahayi. Amma shi kadai za a zo a samu yana bacci a cikin ɗakin matar shi, a kai a bashi wahayi shi kadai a koma. Amma mala'ika Jibril in zai zo sai an sa mala'ika gaba, mala'ika ba, mala'ika hagu, mala'ika dama, domin a tabbatar da an kawo wannan saƙon. Ba dan Allah yana tuhumar sa ba fa. Har wata rana manzon Allah ya magana, wani ya nuna irin cikin hawarijawan zamanin aka nuna wani nuna bai amince ba. Manzon Allah ce ala ta'amanuni wa ana aminu man fis sama'i, yanzu ba za ku amince da ni in na faɗi magana ba, alhali wanda ke sama ya amince da ni, ni kadai, ni kadai yake kama wahayi. Mahallin shahid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai mala'ika Jibril yakan same shi ya kawo mai wahayi na sura sukutun da guda ko waɗansu ayoyi, domin Qur'ani an soke shi a cikin lokaci ne bayan lokaci a cikin tsawon shekara 23. To mala'ika Jibril in yana karanta wa manzon Allah, shi kuma manzon Allah saboda ƙoƙarin ya tafke alqur'ani ya riƙe ya zauna daram dam, sai ya riƙa maimaitawa, ana karanta mishi yana maimaitawa. Shine sai Allah ya ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka, kada ka riƙa motsa harshen kan dan maimaita abin da mala'ika Jibril yake kawo maka na wahayi, lita'ajala bihi, don kai gaggawan mana cafke ko kuma riƙewa ko haddace alqur'ani. Inna alaina bayanahu, na kallafa ko inna alaina jam'ahu, na kallafa ma kaina tara alqur'ani a cikin zuciyarka, a cikin kirjinka, da haddatar da kai shi da zaunar da shi yana wajibi ne akan mu. Wa qur'anahu, haka karantar da kai alqur'ani, yaya ake karanta shi, kai dai kawai abin da ake so fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, in ana karantawa kawai ka saurara. Yanzu Allah subhanahu wataala shi ɗauki nauyin tattara alqur'ani a cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ƙwaƙwalwa ba. Wa qur'anahu, haka tilawa alqur'ani ma yaya ake karantawa, ya ake karantawa da qira'o'in. Wa ya ɗauki nauyin koya manzon Allah, wa ya ɗauki nauyin cusa wannan ba a cikin zuciyar manzon Allah? Allah da kanshi. Fa idza qara'nahu, idan muna karanta maka shi alqur'anin ta hanyar saukarwar mala'ika Jibrilu da ya karɓo daga wurin Allah, fattabi'i qur'anahu, kawai ka saurari ƙira'ar da shi manzon Allah yake, da shi mala'ika Jibrilu yake maka. Ko allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin shi ke zuwa yana sanar da manzon Allah alqur'ani. Da haka yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana hana shi maimaita karatu lokacin da ake biya mashi karatu, an hana shi wannan. Wannan kuma za ka ga kamar ɗabi'a ce da aka ɗauko ta salon ilimi ce. Lokacin da malami yake karantar da kai karatu, to jira sai ya gama sannan za ka maimaita sai ka maimaita. Amma yana yi kana yi, to akwai matsala. Amma daga cikin ɗabi'ar da take sa karatu ya zauna a ƙwaƙwalwa shine maimaita karatun bayan malamin ya yi mene, ya maimaita ko? Wannan tana daga cikin hanyoyi na talƙini. Malami ya karanta maka, kai ma ka maimaita, ka kalli bakin shi, ka saurare shi, yaya labban shi suke in zai furta harafi kaza, yaya ake yanzu a furta harafi kaza, a daidai wajen gunna, a daidai wajen ikhfa'i, a wajen idgami, a wajen diyaya ake yi.
Jama'a, ko mun gane? Wajen al-ikhfa'u shafawi, izharu mimu sakina, wane ne wane, duk waɗannan ƙa'idodin tajwidi ko yaya bakin malamin kai kasancewa in ana furta mimun da ba'un suka haɗu waje ɗaya, yaya bakin malamin kai kasancewa in aka haɗu da ba'un da sauran harufa, yaya yake yi? Duk wannan kana kallon bakin malamin ka yana maka talƙini. To wannan shi wannan talƙinin ko Allah ne ya ɗauki nauyin yi wa manzan Allah a cikin zuciyar shi. In mala'ika Jibril na karantawa kawai ya shiru, bayanin ma'anonin Alƙur'ani da wani labarin da Allah zai kawo shi a dunkule, amma buɗe da bayanin da me da me da me da me ya faru, to Allah ne ke saukowa da manzan Allah wahayin yaya wannan abin ya faru asali. Sai ga manzan Allah fito yana mana bayani. Kisar Annabi Musa, ai akwai kisar Annabi Musa da manzan Allah ya bayar a ƙarƙashin bayanin manzan Allah, amma bata zo sigar labarin bai zo cikin mene ba, cikin Alƙur'ani. Jama'a, ko mun gane wannan? Lokacin da aka zo za a halakar da Fir'auna, da za a halakar da Fir'auna, da ya zo ya tsaya bakin ruwan nan, ya kalli wannan ruwan, ƙwaƙwalwa ta gaya mishi, kai, wannan ruwan fa za a samu matsala in ya shiga wannan ruwa, za fa a samu matsala. Wajawazna bi bani isra'ilal bahara, ko a ba ita ba, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Da ya zo ya tsaya bakin ruwan ne, ya kalli ruwan, hankalin shi ya gane, kai, in fa na shiga ruwan nan fa akwai matsala fa. Annabi Musa shi kuma a lokacin ya riga ya sa sanda ya bigi wannan ruwan, ruwan ya dare. Fakana kullu firqin ka tawdil azim fadrib lahum tariqan yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Ana dukan wannan ruwan, a tsammanin ka ana bugun ruwa, mai za a samu a ƙasa? Taɓo, amma sai ga yashi busasshe a ƙarƙashin ƙasa. An yi haka ne don kada mutanen Annabi Musa su nitse. Fir'auna da ya kalla kawai mafadi ya zuga shi, ya ce ruwa ya ga Allah. Kai, ka ji fada, ka ji mafadi da ziga ko? Ya ce ruwa ya ga Allah kawai. Sai to akwai abin da a ƙissar bai zo a Ƙur'ani ba, amma manzon Allah wajen bayani da Allah ya sanar da shi, inna alaina jam'ahu wa qur'anu thumma inna alaina bayanahu, bayanin da za a yi musu don su gano ya abun yake. Wani abu bai zo cikin ayar ba, a dunkule ya zo, amma bayanin filla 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 a cikin hadisi yake zuwa wallahi. Bayanan manzon Allah suke fito da abun fili. Zaka in mutum yi watsi da bayanan annabi, na da Allah ba zai gane Qur'ani ba. Mala'ika Jibrilu a hadisi ingantacce, lokacin da Fir'auna ya fada cikin wannan ruwan, mala'ika Jibrilu ya ce, ya manzon Allah, baka ganni lokacin da nake da ka ganni a lokacin da a ce Allah ya ka a lokacin ka ganni haka na dinga ɗibo ƙasa ina zuba a bakin Fir'auna dan kada ya faɗi la ilaha illallah, saboda ai ɓanna da yayi in ya musulunta ai ya ci bagas, ai ya ci bagas yayi wannan ɓannan, kuma yazo zai mutu ne kuma a ce ya musulunta, ai ya ci banza kenan. Wannan hadisi ne ingantacce, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu. Amma ita wannan kissa ba za ka taɓa ganin ta a cikin Qur'ani ba. Me dalili? Saboda yana daga cikin bayanan da Allah yake sanar da manzon Allah danyewa al'umma shi bayani, saboda aya ta ƙara fitowa fili. Wa bil misali tattadhihul maqalu, sai ana buga misali ne a wannan sabon suke fitowa fili. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna alaina bayanahu thumma inna alaina bayanahu. Bayanin ma'anonin me Allah ke nufi yana gurin mu, za mu maka, kai kuma sai kai masuwa kai wa al'umma. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da azzikir, shi Alqur'ani, don kai wa mutane bayanin. Kenan bayanan daga wajen wasu ke zuwa asali? Daga Allah. Kai kuma sai kai musu mene? Sai kai musu bayani. Zaka duk wanda ke cewa wai bayanan Qur'ani suna cikin Alqur'ani ba wani bayani ko, to wannan kamar yana bai fahimci ma inda Qur'ani ya dosa ba. Saboda duk abin da aka ce maka ungo wannan littafin je kai wa waɗancan mutanen bayani, to fa abin da ake so kai masa bayani a ɗabi'a fa, a ƙwaƙwalwa, a hankali fa ba shi a cikin wannan Qur'anin fa. Saboda in akwai shi a ciki, akwai buƙatar sai an tura musu wani. Ga wannan wasiƙa, je karanta mu wancan kai mai bayani. Kenan ana fahimta ko an ba shi kaɗai ko ya karanta ba zai mene ba, ba zai gane ba. Da haka aka haɗa shi da mai mene, da mai bayani. Waye mai bayani nan? Manzon Allah.
Allah sallallahu
Masu karatun law a cikin ku ai kun san akwai lauyan constitution ai ko? Yanzu constitution gana ana sayarwa ai a kasuwa. In ka je ka siyo da kuɗinka, Ko yanzu ka je sai za wanda ya karatu law ya san wannan maganar da nake faɗa. Idan ka je kaso constitution a cikin kasuwa yanzu, in ka karanta za ka gane? To a lauyoyi kowa ne ya san me cikin constitution? Wato ko ka je law school fa ko wani bai baka dama ka fasara mene ba, ka fasara constitution, sai ka je kai mene, sai ka zama constitutional lawyer. Su karatun da ake musu na daban ne, sannan suke iya bayanin mene constitution. Kenan baka iya karanta wani abu ka gane shi in dai wani abin yana buƙatar bayani. Naka Alƙur'ani littafi ne da ya zo mujmal, yana buƙatar mene? Bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko an gaya maka waɗannan shekarun da manzan Allah yana cikin al'umma, kawai kawai sai ya karanta Qur'ani kawai ya shiru, su ma su shiru, shi bai gane ba, su ba su gane ba. Kana tsammanin haka aka yi? To Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin.
Malam mai kyamara ya ce lokaci yayi, za mu tsaya nan, sai in Allah kai mu gobe mu ɗauko daga farkon waɗannan ayoyin. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya samu cika da imani. Na'am.
Ina so san ingancin wani hadisi ne sai nake so faɗo shi, ina so san ingancin sa.
Na'am.
Akwai daga cikin jikokin manzon Allah guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka ga wani tsoho yana alwala.
Na'am.
Bai iya ba.
Na'am.
Sai Hassan sai ya ce, "Baba, na yi alwala." Hussein ya ce bai iya ba. Sai ya yi alwala. Sai ya kirawo Hussein sai ya ce, "Kai ma ka yi."
Na'am.
Sai ya ga sun yi daidai. Sai ce, "To ni ne ban iya ta kakan ku ba." Allah ya muku albarka. Shi ne nake son ingancin hadisi.
Lalle gaskiya na taɓa jin wannan hadisin, amma ban san ingancin shi ba, duk da kissa ce ba hadisi ba ne. Saboda abin bai kai ga annabi ba aiko akan jikokin shi ne waɗanda sahabbai ne ko suna musu akan cewa ya za a gyara mata tsohon arwalar shi. Suka je gaban suna musu, "Babar Allah, muna so ka yanke mana gaddama, wannan ya ce ban iya arwala ba, ni ma na ce bai iya ba." Sai ce to kai yayi daidai irin ta kakan shi ta manzon Allah kenan. Shi ma sai maimaita exactly irin wata. Ce to yara, shi ni kuke koya ma karatu ko? Lalle wannan kissa haka na taɓa jinta, amma gaskiya yadda babai da ka ba da wannan assignment ɗin ko, don Allah ya yadda wannan assignment ɗin, Allah ya gobe zan zo da shi bi idan shin kissa ta inganta ko bata inganta ba. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Yadda muka taru gurin nan, Allah tara mu gidan aljanna.
Amin.
Ya Allah, mun taru gurin nan saboda muna neman rahamarka da falalarka, muna kuma tsoron azabarka. Ubangiji Allah, ka ba mu rahama da falalarka.
Amin.
Allah, duk alƙawarin da kai na daɗi ga wanda suka taru a wurin da ake karatun Qur'ani, Ubangiji Allah ka ba mu.
Amin.
Ya Allah, duk abin da kai alƙawari na share zunuba wanda ka taru wajen karatun Qur'ani, Ubangiji Allah ka cika mana alƙawarin, Allah ka share mana zunuban mu.
Amin.
Allah ka mana gafara.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka halice mu ba dan ka ci riba da mu ba. Ya Allah, ka halice mu ne dama dan kai mana rahama. Ubangiji Allah, ka tabbatar da rahama ka a gare mu.
Amin.
Ya Allah, duk wata muguwar ɗabi'a za ta raba mu da kai, Allah ka raba mu da ita.
Amin.
Ya Allah, duk wani hali da zai kusanta mu zuwa gare ka, Allah ka tabbatar da wannan halin a tattare da mu.
Amin.
Allah ka ba mu iko yi maka biyayya.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Ubangiji Allah ka yi mu wannan anguwa albarka.
Amin.
Allah ka tsare ta, ka kare ta daga sharruka da bala'uka da masibu da kowane irin bala'i.
Amin.
Ubangiji Allah ka yi matasansa albarka.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ka yi wa matasansa albarka.
Amin.
Masu kuɗin sa, Ubangiji Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah, wanda suke da matsala a jari ko a waɗansu harkoki nasu na aiki, Ubangiji Allah ka sulhunta su, Allah ka gyara musu.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka azurta mu da ikhlasi.
Amin.
Ya Allah, duk abin za mu yi, Allah sa mu yi dan kai.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka saka mu cikin wanda za a yi magafara, a ba su aljanna, a yafe musu da masa, a hana su shiga wuta.
Amin.
Ya Allah, alƙawarin da kai na ɗiban waɗanda ba su shiga wuta a kowane dare, Ubangiji Allah ka saka a sa da sunan mu.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.